9 ga watan 10 na shekara ta 2022. A kalanda haka ne gani. Muna cikin darasin karatu a babin alƙira'a. Yau za mu tashi da alƙira'a khalfal Imam fi ma la yujharu fihi fil qira'a. Ko?
نعم.
Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القراءة خلف الإمام فيما لا يجهر فيه بالقراءة. حدثني يحيى عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب أنه سمع أبا السائب مولى هشام بن زهرة يقول: سمعت أبا هريرة يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج، هي خداج، هي خداج غير تام. قال: فقلت: يا أبا هريرة، إني أحيانا أكون وراء الإمام. قال: فغمز ذراعي ثم قال: اقرأ بها في نفسك يا فارسي، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي، ولعبدي ما سأل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا. يقول العبد: الحمد لله رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى: حمدني عبدي. يقول العبد: الرحمن الرحيم. يقول الله: أثنى علي عبدي. يقول العبد: مالك يوم الدين. يقول الله: مجدني عبدي. يقول العبد: إياك نعبد وإياك نستعين. فهذه الآية بيني وبين عبدي، ولعبدي ما سأل. يقول العبد: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فهؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل.
Da wannan hadisi mai tsawo wanda Imam Malik ya kawo mana shi a cikin wannan babi na karatu a inda liman baya bayyanawa. Ya ce haddathani Yahya Malik an al-Ala bin Abdurrahman bin Yaqub al-Harki, ana kiransa Abu Shibir, shi wannan Abdurrahman din. Annahu sami'a Abu Sa'ib, cewa shi ya ji Abu Sa'ib, Abu Sa'ib al-Ansari, an ce sunansa Abdullah ne Sa'ib, aka ce sunan shi. Maula Hisham bin Zahra, kuma bawa ne na Hisham bin Zahra. Ya kula sami'tu Aba Huraira, yana cewa naji Abu Huraira ya kula, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya kula. Abu Huraira ya ce naji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an, duk wanda yayi sallah, kowace sallah yayi sallah bai karanta Ummul Qur'ani a cikin wannan sallah ba, bai yi karatun Fatiha ba a cikin sallan nan da yayi, kowace irin sallah ce, fa hiya khidaj, wannan sallar tashi na kasassa ce, yankakkiya ce, ba cikakkiya ba ce. Kowace sallah mutum ko farilla ko nafila, kuma bai karanta suratul Fatiha a cikin wannan sallah ba, wannan sallah tashi da kasassar sallah ce, ba cikakkiyar sallah ba ce. Hiya khidaj, hiya khidaj, wato ya faɗi haka har sau uku. Wato yankakkiya ce, yankakkiya ce, yankakkiya ce, ghairu tamam, ba cikakkiya ba ce, ba.
Sallah babu Fatiha babu sallah, ko ta farilla ko ta nafila. Idan mutum yayi ba Fatiha, to wannan sallah babu ta, domin Fatiha rukuni ne daga cikin rukunin sallah. Da an bar rukuni, kaga kuma sallah ta ɓaci. Rukuni komai aka bari ya ɓaci. Qala, sai ya ce, fa qultu ya Aba Huraira, sai shi Abu Sa'ib ya ce, nice ya kai manzon, ya kai Abu Huraira, wato yana son ya tambaya. Yace inni ahyanan akunu wara al-imam, ya ce to ni wani lokaci ina kasancewa bayan liman, wato ina biye da liman, ana jam'i da ni, ina mamu bayan liman. To yaya zan yi? Ina bin liman, ina bin liman ban karanta Fatiha, to yaya zan yi, ya matsayina? Kala, sai ya ce fagamazani, fagamaza zira'i, sai ya ɗan dungure ni haka, irin nan kawo mutum haka, ya ɗan dungure shi haka, sai ya dungure zira'insa, zira'in hannunsa. Sun makala, sannan ya ce masa, shi Abu Huraira, bayan ya zunguri Abu Sa'ib, sai Abu Huraira ya ce masa, iqra biha fi nafsika ya Farisi, ka karanta cikin rayuwarka, cikin ranka, kai mutumin Farisa, mutumin Iran, kai dan Iran, ka karanta ta cikin mi, cikin ranka. Ya ce mishi, ka yi karatu cikin ranka, cikin zuciyarka. Mun gane ko? Shi Abu Sa'ib ba shi mutumin Iran ne. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ce ni na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, qala Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakanina da ni da bawana, na raba sallah biyu, ya yabe ni ya yi min addu'a, ya yabe ni ya kira ni, yabo nauni, ya kira ni in karɓa mishi addu'ar sa nashi. Haka Allah subhanahu wataala ya raba sallah. Ka yabi Ubangiji, ka roƙe shi ya karɓa maka, ka yabe shi yana son yabo shi nashi. Mun gane rabon biyu ko? Yabon Allah na Allah ne, abinda kake so kai kuma naka ne. Ka yabe shi, ka roƙe shi, sai ya baka, shine rabin naka. Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfayn, fa nisfuha li wa nisfuha li abdi. Rabin sallah na wani, rabin sallah na bawa na ne. Wa li abdi ma sa'al, kuma duk abin da bawa na ya roƙa zan bashi, wato a rabin da ni bashi, ba shine roƙon ba, to duk abin da ya roƙa kuma Allah zai bashi. Shi kuma Allah yana jin daɗin yabon nan da yake masa. Yabon za mu ga yabon da ake nufi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iqra'u, ku yi karatu. Yaqulu al-abd, bawa yana cewa, wato idan zai karanta Fatiha yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Haka bawa zai fara karatu ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala hamadani abdi. To idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya gode mini, bawa na ya nemi godiya ta hanyar furuci da me alhamdulillahi rabbil alamin. Ashe ka gode ma Allah kenan, ka ce na gode ma Ubangiji Allah, ubangijin halittu, ina godiya ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya yi alfahari da wannan, ya ce kai bawa na ya gode ni, bawa na ya nemi godiya. Wato Allah yana son godiya. Wa yaqulu al-abd, bawa yana cewa kuma ya ce ar-rahmanir rahim, bawa ya ce ar-rahmanir rahim. Wa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, yaqulu Allah, sai Allah ya ce asna alayya abdi. Allah ya ce kai bawa na yayi min yabo, ya yabe ni, ya yabe ni. Wato ka gode ma Allah, ka yabe Allah, ka yi godiya, ka yi yabo. Duk waɗannan tabi'o'i ne waɗanda Ubangiji yake so ka gode masa kuma ka yaba masa. Allah yana son haka. Shin ka gode masa ya faɗa nan, ka yabe shi kuma ya faɗa. Asna alayya abdi. Yaqulu al-abd, bawa yana cewa maliki yawmiddin, Ya Allah, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya majjada ni, ya mai da ni majid, abin girmamawa, ya mai da ni mai girma. Haka Allah yake cewa. Da zarar bawa ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya mai da ni majid, babba kenan. Mun san majad girma, wato ka bawa ya mai da Allah babba, ya girmama sa da girman da ya dace da shi. Allah yana son haka. Ya qulu al-abdu, bawa yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Fa hadhihi al-aya baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Allah ya ce to wannan aya tana tsakanina da bawa, kuma za ni ba bawa na abin da ya roƙa. Za a ba bawa abin da ya roƙa. Kace iyyaka na'budu, kuma kace wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta ma ya Allah, sannan kuma gare ka kawai muke neman taimako. Ko kai kurici da Allah ne kawai abin bauta, sannan kuma shi ne kawai ake neman taimako gare shi. Allah ya ce wannan tsakanina da zan baka duk abin da kake so. Ba kana neman taimakon Allah ba a rayuwa ta duniya da lahira kenan ko? Sauran ƙananan abubuwa an ya ce ta duniya ai duk suna nan duk abin da kake so, tunda da duniya kake so ki ko? Sannan da abin da kake so lahira shi kuma duk abin da kake so kamar a saka aljanna a kare ka daga wuta. Shikenan Allah zai baka abin da kake so na duniya da na lahira. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadhihi al-aya bayni wa bayna 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Zan bawa bawa na abin da ya roƙe ni, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-'abdu, bawa yana cewa ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladzina an'amta alaihim, hayyan nan ta mutanen da kai yi ni'ima a kansu. Wato min allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah zai sa cikin wannan ayari hanyar nan da ya nema a shiryar da shi hanyar wannan bayo, to Allah zai shiryar da shi, Allah zai ba ba wannan. Ghairul maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi hushi da su ba, su ne yahudu. An ghadiba Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidu. Allah ya yi hushi da yahudu kwata-kwata, sannan kuma zai sa su cikin azaba, sannan kuma in ya saka su a azaba kuma za su dawwama cikin azaba su Yahudawa, sai dai wanda ya tuba. Waladdallin, banda batattu, batattu nasara kenan, da wanda suka bi hanyar su, haka wancan yahudu da wanda suka bi hanyar yahudanci, haka wannan nasara dallu wa adallu kathira wa dallu an sawa as-sabil, sun bace sosai yadda ya kamata. To kaga tunda sun bace kuma Allah bai kasance yana shiryar da su ba, sai dai ya shiryar da su hanyar jahannam kawai, su ma ƴan wuta ne, da ƴan batattu ne su kansu. Ha'ula ila abdi, waɗannan dunna bawa na ne, wali abdi ma sa'al, kuma zan bawa bawa na abin da ya roƙe ni. Wato bawa na shi adda waɗannan, domin bawa shi yake son a shirye da shi hanya madaidaiciya, ko irin hanyar annabawa da salihai da siddiƙai da shuhada, bawa ne yake so. Saboda haka Allah ya ce wannan na bawa na ne, domin yana neman ya aza shi, in dora shi akan wannan tafarki, kuma za a dora bawan akan wannan tafarki, in ji Allah subhanahu wataala, tunda ya ce wali abdi ma sa'al, za a bawa bawa abin da ya roƙa. Mun gane ko? Wannan shi ne hadisi ne a shaci, shine karatu a wurin liman. Idan liman na asirtawa kana karatu, kamar yadda ya zo a bayan da Abu Huraira yake wa Abu Sa'id, ya ce ikra biha fi nafsika ya faris. Akan haka Imam Malik ya yi unwani da wannan babin din, sai abin da ya shigo na bayani yadda Allah ya raba karatun Fatiha tsakanin shi da bawansa. Za a yi ɗauki abin da yake so na yabo da girma, kuma za a ba bawa abin da yake nema shi kuma. Mun gane babin yadda yake ko?
Dama an kawo shi ne akan karatu inda liman bai bayyana. To inda liman bai bayyanawa, mutum sai ya yi karatunsa. Dama tun shekaran jiya na gaya muku. Inda aka yi saɓanin ko ka karanta ko kar ka karanta shine raka'a biyu na farkon magariba da raka'a biyu na farkon isha'i da sallar asuba da sallar juma'a da kuma sauran sallolin idodi, kaga duk bayyana ake da su. To in yana bayyane yana karatun nan zaka karantawa, mafi yawan yawan malamai suka ce ba za a yi ba. Daga cikin su Imam Malik, karatun liman ya ishe ka, kuma Allah ya ce an karanta Qur'ani a saura. Saboda haka suka wadatu da cewa idan ana karatu a wannan wurare ba za a yi ba. Amma in ya tashi ga irin raka'a ta uku, ta huɗu, wannan duk sai a karanta saboda asiri yake. Wasu kuma suka ce duk da haka dai ka kutsa ka karanta, kai ƙoƙari ka karanta ta ko kamin ya fara ko wani wuri haka da yadda za ka samu a nace sai ka karanta ko yana yi. Amma ya maza Imam Malik ba a yi kwata-kwata. Mun gane ko? Na.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه الإمام بالقراءة.
حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يقرأ خلف الإمام. Wato uban shi Hisham bin Urwa shine Urwa bin Zubair, ya kasance yana karatu khalfal Imam, bayan limami, fi ma la yashhar fihi al-imam bil qira'a, a irin wuraren da liman bai bayyana karatu. Wani wurare ne liman bai bayyana karatu? Raka ƙarshe a sallar magariba, raka biyu a sallar isha'i, azhar, la'asar, duk waɗannan baya karatu bayyane a cikin su ko? Kaga kana dama ka yi karatun, sai ka yi karatun a cikin waɗannan saboda baya bayyana karatu a cikin su. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد وعن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن القاسم بن محمد كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه الإمام بالقراءة.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن القاسم بن محمد كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه الإمام بالقراءة. Wannan hadisi na Yahya bin Sa'id al-Ansari da Rabi'a, shine mun ce muku malamin ba Malik ne ko Rabi'atul Ra'i, da Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr Siddiq, ya ce kana yaqra khalf al-imam, ya kasance yana karatu bayan limami, fi ma la yashharu fihi al-imam bil qira'a, amma a sallar da liman baya bayyana karatu a cikin ta. Wannan shine mazhabin Malik. Duk inda ake bayyana, duk inda ake asirtawa, to kai karatu, sawa'un kai kadai kake ko tare da liman kake. Amma inda ake bayyana, to ka tsayar da karatu, kai saurare kawai. Qira'atul Imam lahu qira'a, abin da karatu, abin da liman yake yi ya ishe ka. Shine mazhabin Malik, kuma shine muke karatu yanzu. Mun gane ko? Na'am.
وحدثني عن مالك عن زيد بن رومان أن نافع بن جبير بن مطعم كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه بالقراءة. قال مالك: وذلك أحب ما سمعت إلي في ذلك.
حدثني عن مالك عن يزيد بن رومان أن نافع بن جبير بن مطعم كان يقرأ خلف الإمام فيما لا يجهر فيه بالقراءة. Wato duk wannan a'imma, Imam Malik ya kawo wasu domin hujja akan cewa lalle ba a karatu bayan limami inda liman ke bayyana karatu. Shine yake kawo mana. Haka shi ma Nafi bin Jubair bin Mut'im ya kasance ya kana ya tsaro khalfal Imam, ya kasance yana karatu bayan liman fi ma la yashharu fihi bil qira'a, a inda liman bai bayyana karatu.
Inda duk liman yake bayyanawa ba su karantawa, amma inda ake yi asirce to za su karanta Fatiha a asirce. Duk hujjoji Imam Malik ne akan cewa ba a karatu idan liman yana karatu a inda ake bayyana karatu, amma inda ake asirta wannan al'amru wasi, mutum yana iya karatun shi yadda yake so, amma da zarar liman ya idar da nashi ya ruku'i sai kai ruku'i. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa haza ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalik. Yace wannan bayanan na cewa ba a karatu bayan sallah inda liman yake bayyanawa, ko kuma ana karatu a cikin sallah inda liman baya bayyanawa, wannan shine mafi kyawun abin da niji a matsalar karatu ko rashin karatu bayan liman in ana bayyanawa ko yana asirtawa. Wannan shine kyakkyawa, mafi kyawun abu da Malik ya ji a cikin wannan matsala, kuma da shi yake aiki. Mun gane ko? Mazan Malik dai kamar yadda muka nanata, idan liman na karatu ba a karatu, saboda waɗannan dalilan da muke korowa muna karantawa. Na'am.
ترك القراءة خلف الإمام فيما جهر فيه. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا سئل هل يقرأ أحد خلف الإمام قال: إذا صلى أحدكم خلف الإمام فحسبه قراءة الإمام، وإذا صلى وحده فليقرأ. قال: وكان عبد الله بن عمر لا يقرأ خلف الإمام.
حدثني عن مالك النافع عن عبد الله بن عمر كان إذا سئل هل يقرأ أحد خلف الإمام. عبد الله بن عمر ya kasance idan an tambaye shi cewa ko ya halatta mutum ya yi karatu bayan liman mai bayyanawa, qal, sai ya ce, idza salla ahadukum khalfa al-imam fa hasbuhu qira'atu al-imam. Abdullahi Umar sai ya fatawa da cewa a'a, idan mutum ya yi sallah bayan liman mai bayyana karatu, to karatun liman ya ishe shi, ba sai ya yi karatu ba, kawai ci gaba da saurara. Fa iza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu, shi dai ake so ku saurara sosai ku yi shiru, abin da ake so kenan. Wannan shine fatawar Abdullahi Ibn Umar. Idan ka bi mai sallah yana bayyana, kai shiru kana sauraron abin da yake karatu, kana jin wa'azi ta hanyar karatun da yake yi, in ka san ma'ana abin da yake karantawa. Wa iza salla wahda, amma idan mutum yayi sallah shi kadai, falyaqra, to yayi karatun sa yadda yake so. Inda kai kadai kake sallah sai kai karatu, don ba a sallah ba karatun Fatiha ai ko, kamar yadda muka gabata farkon darasi. Qala wa kana Abdullah, ya ce Abdullah ya kasance, Abdullah Ibn Umar, la yaqra khalfa al-imam, shi kan baya karatu bayan liman mai bayyanawa. Abdullah Ibn Umar ba baya karatu bayan liman mai sallama, saura mai bayyanawa, saurarawa kawai yake hayya inda sallarsa. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Na.
قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر عندنا أن يقرأ الرجل وراء الإمام فيما لا يجهر فيه الإمام بالقراءة، ويترك القراءة فيما يجهر فيه الإمام بالقراءة.
قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر عندنا أن يقرأ الرجل وراء الإمام فيما لا يجهر فيه الإمام بالقراءة، ويترك القراءة فيما يجهر فيه الإمام بالقراءة. Imam Malik ya ce, Yahya ya ce, na ji Imam Malik yana cewa, mu yadda lamari yake a wurinmu shine mutum ya yi karatu bayan liman a inda liman bai bayyana karatun sallah. Sannan mutum ya ajiye karatu a inda liman yake bayyana karatu a cikin sallah. Shine lamari yadda yake wurin Imam Malik. Mun gane ko? Inda liman ka bayyana a wurin Imam Malik, to kai shiru ka saurara. Fastami'u wa ansit. Inda liman yake karatu a sirce, to kai ma ka karanta. Kamar Mai da ya karanta a asirce, kai ma ka karanta a asirce. Kawai dai in ya riga ka idarwa, kai baka idarwa, to shi kenan sai da za ka yi ruku'i sai ka bari kai ma ka bi shi. Ba ka cewa ka yi tsaye sai ka gama naka, ba za ka yi tsaye ba, ai koyi kake yi kai. To da haka da wanda kake koyi ya duka sai ka duka. Fa iza raka farka'u, haka ake so. Na'am.
وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابن أكيمة الليثي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من صلاة جهر فيها بالقراءة، فقال: هل قرأ معي منكم أحد آنفا؟ فقال رجل: نعم أنا يا رسول الله. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أقول ما لي أنازع القرآن. فانتهى الناس عن القراءة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما جهر فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقراءة حين سمعوا ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hadathani Yahya a wannan hadisi mai tsawo na Uqaymat al-Laysi an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam insarafa min salatin jahara fiha bil qira'a. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita wata sallah wadda ya bayyana karatu a cikinta. Wataƙila sallar asubahin ce, wataƙila sallar magariba, wataƙila sallar juma'a, wataƙila sallar isha'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama sallah, sai ya fita daga wannan sallar da yake yi. Farko da ya fita yana karatu, mutane suna karatu a bayan shi. Yana karatu, mutane suna karanta, kuma shi yana bayyana wa sallallahu alaihi wasallam alaihi. Lokacin da ya gama sallah, faqala, sai ya ce: hal qara ma'i minkum ahad anifa? Yace yanzu nan da muka gama sallah, akwai wani wanda ya karatu lokacin da ina karatu sallah, wani shi ma ya karatu? Faqala rajul, sai wani mutum ya ce: na'am ana ya rasulullah. Wani ya ce: wallahi ni ne ya rasulullah, kana yi ina yi. Kuma shi bai liman yake, liman na bayyana, shi ma yana karatu. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inni aqulu ma li unaza'u alquran. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce: haba, me damuwa, me abin damuwa, ana fito na fito ko ja in ja da ni, ana munaza alqur'ani da ni? Ya wani yake munaza alqur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam? At-tanazu, kamar yana ja, annabi yana ja. Ya yake wa annabi haka? Annabi ya ja karatu, kai ma ka ja karatu. Sai karatu wani zai shiga cikin wani, kawai sai mutum ya tsaye cik. Kuma al'ada ke, in wani yana karatu sai ka ga cewa wani yana jaye karatun wani, wani bai iya karatun wannan karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan yana fito na fito wurin karatu, amma shi ba da wai da gangan ko da nufinsa haka ba, kwaɗayi dai ne kawai, shi ma ya samu lada, sai ya karanta haka. To tunda annabi ya faɗi haka cewa me yasa ake fito na fito, ake ja in ja da ni a sha'anin Alkur'ani, fantahan nasu, sai mutane kawai suka bari. Mun gane ko? Annabi bai ji daɗin yadda aka yi wannan kalimar da ya kawai sai mutane suka bari. Fantahan nasu an qira'a, sai mutane suka bar karatu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fi ma jahara fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana bil qira'a, da karatu, hina sami'u zalika, lokacin da suka ji wannan min Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine ɗaya daga cikin manyan hujjojin Imam Malik. Ba a karatu ga sallar da ake bayyanawa. Dan gashi ma wani yayi karatu, annabi yayi karatu, amma da ya gama sallah sai ya mishi magana, me yasa yake yin haka? Bai saurara ba. Da jin haka sai mutane sai suka daina. Akan haka ya kasance ba a karatu a inda liman yake karatu, ba a yi. Gaba ɗaya sai mutane suka, kuma na hadisi, hadisi ne sahihi. Mun gane ko? So da kwata-kwata idan ana karatu sai dai mutum ya saurara.
Liman ya ɗauke mishi komi da komai. Na.
ما جاء في التأمين خلف الإمام. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن أنهما أخبراه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. قال ابن شهاب: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: آمين.
Ta wannan hadisi na Abu Salama, Sa'id ibn Musayyib, Malik an ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyib wa an Abu Salama ibn Abdurrahman. Wato dukan wannan hadisi shi ibn Shihab ya karbo daga mutum biyu. Ya karbo daga Sa'id ibn Musayyib, ya karbo daga Abu Salama. Mun gane? To duk kuma waɗannan Sa'id ibn Musayyib da shi Abu Salama duka almajiran wane? Abu Huraira. Wato ya karbo ruwaya mai ƙarfi gare su. Annahu ma akhbara, su biyun sun bashi labari shi Ibn Shihab. An Abi Huraira, daga Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Idza amana al-imam fa aminu, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Qala Ibn Shihab: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول آمين. Wato wannan hadisi yana bayani akan mun kare matsalar karatu idan liman yana karatu a inda ake bayyanawa, ba a yi kwata-kwata a mazhabar Malikiya akan hujjojin da suka gabata. Yanzu mun shigo wani bayani kuma wata matsala idan liman yana karatu ya ce wala dallin, to in ya ce amin, mu ma sai mu ce amin. Mun gane ko? Amma kurakuran da muke shi ne babu bari liman ya ce amin. Liman yana cewa wala dallin, sai ka ji ya ce amin kamin shi ya ce amin. Abin da a ƙa'ida mu bari ya ce amin, sannan mu kuma sai mu ce amin. Haka ake mu dan saura. Mun gane ko? Wala dalil ba ita ce hujjar ba, amin din shi shine hujja. Ya ce amin sai ka ce amin. Mun gane yadda bayani yake ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza amana al-imam fa amin. Kaji ko? Idza amana al-imam fa amin. Idan liman ya ce amin, to kuma mu ku ce amin. Mafhumuhu, abin bayyana, in bai ce ba ku saura, ku bari ya ce, da shi kuma liman ya zanka cewa, domin kada ya ƙyale hama musu riga shi, ya ce domin a yi koyi da shi. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika, hakika duk wanda cewa aminsa yayi daidai da amin na mala'ika, fa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa zunuban da yayi a farko farko wanda suka gabata, za a yafe masa. Ashe kaga cewa amin ba karamar falala gare ta ba, domin falala ya kai ga cewa ana gafarta maka zunubanka cewa amin. Mun gane ko? Wannan ba bayan ladan sallah, bayan ladan jami'i kuma. Wannan cewa amin din shi zai jawo maka wannan falala, a yafe maka zunubanka. To me yawan buƙatar mu yau ga zunuban da muke a yafe su? Muna da buƙata sosai ga yafe zunubi. So da haka mu yi ƙoƙari mu zanka cewa amin bayan liman ya ce amin, shi kuma liman ya zanka cewa amin. Da yin kurakuran daga both sides ake samun su. Wani lokaci liman bai cewa da wuri har su riga shi. Ya karanta wani dhalin sai ce amin. قال ابن شهاب، ابن شهاب ya ce wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qulu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa amin. Kaji ko? Annabi kansa yana cewa amin, na baya su ma sun ce amin. To limamai muna da kyakkyawan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه.
وحدثني عن مالك عن سمي شيء القرشي المخزومي مولى أبي بكر، wato bawa ne na Abu Bakar, an Abi Salih Samman. Shi kuma Abu Salih Samman almajirin Abu Huraira ne. Wato waɗannan akwai mutane guda shidda manya-manyan almajiran Abu Huraira. Kamar yadda ce muku da shi Sa'id ibn al-Musayyib wanda muka karanta yanzu a baya, da kuma wannan Abu Salih, da kuma Abu Salma, da Ibn Sirin, da Al-A'raj. Waɗannan duka manya-manyan almajiransa ne shi Abu Huraira, manya-manyan almajiransa ne. Mun gane ko? Ehe, sai me? Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza qala al-imam, idan liman ya ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Idan liman ya ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin, to ku ce amin kuma mu. Faqulu amin, ku ce amin, fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, duk wanda maganarsa ta yi daidai da maganar mala'ika, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta mishi abunda ya gabata na zunubansa duka, abunda ya gabata na zunubansa to za a yafe masa gaba ɗaya. A shi kaga cewa amin ba ƙaramin lada gare ta. Mu riƙe amin, da zarar liman ya ce amin mu ce amin, amma mu bari ya ce. Muna hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi ɗin. Na.
وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال أحدكم آمين وقالت الملائكة في السماء آمين فوافقت إحداهما الأخرى غفر له ما تقدم من ذنبه.
Wannan hadisi na Abu Zinad wanda muka ce sunansa Abdullahi ibn Zakwan al-Qurashi, da kuma al-A'raj sunansa Abdurrahman bin Hormuz, shine sunansa bin Kaysan. A wannan hadisi shi ma kamar ƙari ne akan wancan hadisin da suka gabata duka na falala da ladar shi cewa amin. Duka hadisan ne daga Abu Huraira ne radiyallahu anhu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qala ahadukum amin, idan ɗayan ku ya ce amin, kamar limamai kenan, idan ɗayan limamai ya ce amin, wa qalat al malaika fis sama amin, ɗayan ku bayan limamai ya ce amin, ɗayan ku ya ce amin, to ya dace da mala'iku suna cewa amin a sama, to gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubinsa. A shiga da har yanzu falalar amin falala ce babba. Amin tana da falala sosai babba da gasken gaske. So da haka mu riƙe wannan hadisi ingantacce ne, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه.
وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, fa qulu Allahumma rabbana lakal hamd, to kuma mu ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Ko haka za ku bari. Ya ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamd, haka mamu za su bari. Fa inna man wafaqa qawluhu qawlal mala'ika, hakika duk wanda maganarsa ta yi daidai da maganar mala'ika, fa ghafara lahu ma taqaddama min zambi, shi ma za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunubansa. Wanda ke karɓar gafara to za a gafarta masa, wanda ba a karɓar gafara sai tuba, ko kuma yadda abun in na zalunci ne, kuma yadda mazalim, ko kuma ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To da amin da sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana lakal hamdu, duk lada gare su, lada gare su dukan su. Ko wani aka dace kana faɗi, mala'iku suna faɗi, alhamdulillah za a yafe maka zunubanka duka masu karɓar yafiya. Wanda ke karɓar tuba kuma sai an tuba, wanda na mutane ne zalunci ne, shi kuma sai an mayar da zalunci. Shi wannan shine ka'ida. Tana jin da wanda ya kamata mu tsayar da sura hadisi guda mun kai ba da ko. Mun kai shi ƙarshen babu al'amal fi yajlus fi salat. Yanzu za a wani karatu da za mu yi zaman sallah, yadda ake zaman sallah, duk karatu da bayyana mun kare shi. To sai jibi Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.